To madalla, barkanmu da dawa masu sauraro a cikin shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u Kano Baby Nice taku, inda za mu ɗora a cikin labarin bazawara 'yar gatan miji, inda muke ta jin labarin ta yana ta tafiya. To a shirin da ya gabata da ni da masu sauraro na, idan za mu iya tunawa, mun tsaya ne a inda kika ce yayi tafiya ya aiko muku da 2,000, kowa an bashi 1,000. Daga baya kuma kika kira shi ko da zummar kina son za ki tafi neman aiki. Wani aiki? Aikin da kika yi na baya ko kuma wani aikin daidai daban?
Aiki dai haka dai nace zan fita in nema saboda rayuwa. Kin ga kayan abincin na zo da su wata ran ai dole za su ƙare.
Haka ne.
To sai nace zan tafi in nema aikin da zan dinga yi ko haka ne a gida. Kin ga ai zaka samu abin da zaka rufa wa kanka asiri.
Haka.
To na tafi neman aikin, sai ya kira a waya, sai yake cewa ai zai ma dawo, yana hanya, a lokacin 'yar yayansa ta rasu. Zai dawo, zai zo ya gaisuwa. To ya dawo, ni na tafi, ina dawowa kan hanya na dawo da na je gidan sai aka ce min sai na zo na ɗauki hoto na guda ɗaya. Na zo na ɗauki hoton na koma. Ina dawowa sai yake cewa ai yana ma kan hanyar zai taho ɗin nan. So na dawo gida wajen ƙarfe 10 na dare sai gashi ya dawo. To a ranar da zai tafi a ɗaki na yake. Ya kwana ɗaya ya tafi. Sai na ce mishi idan ka dawo za ka rama min kwana na. Sai ya ce min eh, ya yadda. Shikenan. To da ya zo sai ya ce ai shi ba anan zai sauka ba.
To.
Sai na ce mishi anan za ka sauka, sai ya ce shi ba anan zai sauka ba. Kuma a still a dawo wannan da zan yi na koma an kai hoto da zan dawo. Kafin na dawo zazzaɓi ya rufe ni. Sai na dawo da zazzaɓi. Da ya dawo ya zo har ya kawo lemo. Da ya kawo lemo sai aka ɗauko guda biyu sai aka kawo min. Ni kuma sai na ɗauki lemon sai na mayar. Yana cikin ɗakin a zaune na sallama na shiga. Sai na ce mata gashi, na ce ai ba haka ake kasa abin da miji ya kawo ba. Matarsa ce ke, matarsa ce ni. Idan aka kawo abu a ƙa'ida fito da shi zaki ki raba shi, ki bani nawa ki ɗauna ki. Ina kallon sa kasa shi ki kai. Amma ki ɗauko guda biyu ki bani kaman ba mijina ba, to kuma ina na yar. To ai haka aka rarraba shi, na ce to bana sha, sai na ajiye shi. Ba kya sha? Na ce bana sha, sai na ajiye musu, na ce ku ƙara, sai na fito. Na zo na kwanta ina ta zazzaɓi na, ina ta zazzaɓi na. Washe gari zuwa safiya sai zazzaɓi ya haɗe min da ciwon kai.
To.
Sai na ce a kira shi. Da ya zo sai nake ce mishi ni fa zazzaɓin nan ya min yawa da kuma ciwon kai, yanzu ji nake kaina kaman zai yi wannan, haka nake ji. Ke dai kawai daga kina ganin na yi tafiyan nan na dawo shi ne kika ce wani ciwo kike yi baki da lafiya. So kike yi, ke gani kike yi na zo da kuɗi? To ni ban zo da ko kwandala ba. Manufar ki mu je asibiti a kashe su ko? To ba ni da kuɗi ne. Sai na ce to shikenan bari in kira gida. Ki kira gida kuma kar ki kira gida. Sai na ce a'a ai ko zan kira su, ba zan zauna irin da ciwo ya ci jikina ba. Sai na kira mamanmu, sai nake gaya mata ai gashi gashi. Sai ta ce to zan iya tahowa? Sai na ce mata ciwon kan da nake ji ba zan iya fitowa a ranar ba. Sai ta ce to bari ta turo yayata, in ta ɗauko adaidaita sahu sai su zo sai su tafi da ni, in aka kai ni asibiti a karɓi magunguna sai a dawo da ni gida, kin ga shikenan. Na ce mata to. To yayata ta zo, tana zuwa sai aka kirawo shi. Lokacin ma ina ta amai. Na gama amai na tura baho haka gefe, sai yayata ta yi sallama sai ta shiga. Tana shiga shine sai cewa sai aka kirawo shi, sai take ce masa to dama wance ce ta ce in zo in tafi da ita a kai ta asibiti in je in dawo da ita. A'a ai in aka yi haka kamar na gaza kenan, kin ga irin dama ai yake ɗin nan. Ai in aka yi haka kamar na gaza kenan, ai ni ba gazawa ne ba. Wance kawai ki tafiyar ki, zan je in kai ta. Zan je in kai ta, ba dai asibiti ba ne, zan je in kai ta a haɗo mata magunguna sai mu dawo gida. Ta ce masa to kawai ki kama hanya ki tafiyar ki gida. Ta ce masa to. Tana fita ya ce wallahi ba zan kai ki ba sai dai ki mutu.
Ya ce?
Ya ce min wallahi ba zan kai ki ba sai dai ki mutu. Ba za ka kai ni ba? Eh wallahi ba zan kai ki ba sai dai ki mutu. Na ce saboda baka da asara in na mutu.
Ce to shikenan. Na ce to bari in tashi in tafi a haka. Wallahi ba za ki fita ba. Ni kuma na ce to wallahi sai na fita.
Mm.
To a nan dai muka fara ta taɓarzar da cewa ni na ce ba zan fita, ni na ce sai na fita, shi ya ce ba zan fita ba. Tunda kin ga ya ce musu zai kai ni kuma in je in ce ba zai kai ni ba, kin ga ai matsala ta faru kenan.
Mm. Mm. Mm.
To shi ne sa shi ba zan fita ba. Sai na ce a tunaninka ba zan dawo ba, to zan je in dawo. Bari in ajiye ma 'yan nan ka gani, sai na ajiye ta.
Mm.
Sai na ajiye ta, sai na ce mishi bari in je in dawo, idan na dawo sai ma in dawo in yi girki. Wallahi ba zan tafi ba sai na ɗauke ta. Sai na ce masa ai ba zan iya ɗaukar ta ba. Tunda ita su yanzu ba zan iya tafiya in ce zan ɗauke ta daga nan mu je titi, kuma ita ba ta iya tafiya daga nan ta je titi ba.
Mm.
Ba zan iya ɗaukar ta ba. Wallahi sai kin tafi da ita. Sai na ce ba zan tafi da ita ba. Sai na sako hijabi na. Na fito sai irin yake biyo ni a baya. Ba za ki zo ki ɗauki yarki ba, ba za ki ɗauki yarki ba, kar ki bar mana yarki a gidan nan.
Mm.
Yarsa ce ba.
To.
Kar ki bar mana yarki a gidan nan. Sai na ce a'a, to ba gidan mahaifinta ba ne? To ita ma ta zauna, ni kuma zan tafi na gidan mahaifin in je aka yi min magani na dawo. Kai tunda ka ce haka ma ba zan dawo ba.
Mm.
Ai ko ina ce mishi haka ta baya sai ya jawo min hijabi na.
To.
Sai ya nannaɗe min hijabi na a jikin wuyana.
Mm, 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 mm.
So ya nannaɗe hijabi na a jikin wuyana, sai nake ce mishi ba za ka bari ba, za ka kashe ni ne, ai na faɗa miki ki mutu.
Kaddara ko ganganci.
Wallahi sai dai ki mutu. Ni kuma da na ga ya nannaɗe ya nannaɗe kawai dama ina ɗagowa ni kuma na ɗauke shi da tafi.
To.
Tunda ya nannaɗe min hijabi na ya durƙusar da ni, da na yunƙura da ƙarfi haka na ɗago kawai sai na mare shi.
Mm.
Ina marin nan nasa a ƙofar gida fa, kawai sai kokawa ta kiciɓe.
Ke da shi.
Ni da shi.
Ga rashin lafiya.
Ki ce ina zazzaɓi.
Shi ne ai. Ga zazzaɓi yana ciwon kai.
Ga zazzaɓi ga ciwon kai. Sai muka fara rigima da shi. Ya sai ya ɗauko hannun shi haka sai ya buga min a cikina.
Kai.
Yana buga min a cikina kuma sai ya durƙusar da ni, sai ya sa gwiwar hannunsa sai ya daki tsakiyar bayana.
A a a.
Kin ga ai zan durƙusa.
Ya haɗa miki gula da yawa.
Kin ga ai zan durƙusa.
Mm.
To ina durƙusa wannan kawai sai ya hau kaina kuma.
A'a.
Kaddara ko ganganci.
Kawai sai ya fara duka na haka. Sai irin gefen fuskata ma haka sai ya goge a jikin gini.
Mm.
Sai na tashi. Wasu wannan matan gidansu sun fito da gudu suna mishi faɗa suna cewa me haka wannan ai hauka ne ya tsakai wannan sakarci. Sai suka zo suka ɗaga shi. Sai na tashi, ina tashi ni kuma kawai sai irin na ƙara kai masa duka. Da na kai masa duka ya ji dukan nan ya shige shi ya ƙara yunƙurwa kan ya ƙara so na ƙara kai masa naushi ne kuma.
Kai. Wato kin hau ta kansa.
Ai gara ka ɗan taɓa kai ma an tatsa.
Ija. An yi damba kenan an.
Ka bari ka dinga ce Allah ya isan nan. Gara ka ɗan dinga taɓawa. To tun daga nan sai yake cewa ba wai ku hukuma ba. To tun da ku hukuma ne in an isa a kai ni gurin hukuma yau in kwan a gun hukuma in an isa. A tunaninsa ai soyayya sa za ta yi tasiri. To ai ya barar da ita.
Mm.
Kawai ni kuma daga nan dama da na taho ina tafa ina kuka na, ina tafa ina kuka na, kuma na bar yar a gidan.
Mm.
Ina zuwa bakin titi kawai sai na hau abin hawa. Ina hawa abin hawa da wasu ma a ciki. Ke menene kike yin kuka? Waye me ya same ki? In ji shi direba a Daidaita Sahu.
Mm.
Menene mu rasuwa aka miki? Na ce a menene? Na ce mishi mai gidana ne ya dake ni. Duka? Yanzu ina zaki je? Na ce station.
Mm.
Can zaki kai shi? Na ce eh. Na ce ki bari mai kya je gun yan hizba. Na ce a'a, garan kai shi station su kamo shi za su yanzu yanzun nan. Shikenan. Sai ce to za su biyo ki? Na ce za su biyo ni. Baki da kina da kuɗi? Na ce ba ni da kuɗi. To kin san? Na ce wallahi za su biyo ni. Ai na Allah baya karewa.
Mm.
Allah ya musu albarka. In faɗa miki da na je ina sauka a daidaita sahun nan. Sai wani irin yan bakin hanyar nan.
Mm.
Baiwa Allah menene ke kuka? Na ce me gidana ne da ke ni. Shiga ciki, shiga ciki da sauri. Ina shiga sai aka tura ni ofis ɗin wani a cikin gurin.
Mm.
Ina shiga menene sai nake karanta masa. Duka ya dake ki? Sai na ce masa eh. Mu ga fuskar ki. Sai na haska masa fuskata sai ya ga kai ga gurin ma ya goge haka, jini ya kwanto haka, ya kwanta ta jikin fuskata.
Mm.
Ni ko dama kin gogewa na yi.
Mm.
Shikenan sai ya ce yana ina? Sai na ce ai na san gurin zaman sa har inda yake zama ya sha taba. Na sani. Na sani.
Bai daina ba a wani lokacin sha ɗan zuƙe-zuƙen nasa.
Bai ai ina bai daina ba.
Allah.
Allah.
A to ke ma ki ce dole a samu wani.
Bai daina ba.
Shi sa kuɗaɗen suke tafiya a zuƙe-zuƙen.
Eh mana. Eh.
Sai ki ce dai kawai na afa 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 afansa.
Yana sha amma iya ɗin rage shanta sosai sun tunda na hana shi sha a waje.
Mm.
Sai a gida.
Yake.
Eh, na yadda ma ni ya siyo ta ya ajiye in gyara masa ita.
A gida.
Ni nake zama in gyara masa, eh. Kin sa wasu eh mana, akwai wasu 'yan kulalai a cikinta, zaki ga suna tsalle suna fasa jikin kayan mutum.
To ko shi sa a baya a can ake cewa ke ma ko kin ɗan zuzzuƙa.
Zaki tana wani ɗas ɗas, to sai su dinga tsalle suna fasa, to sai na zauna na tsince masa su.
To.
Dan a ce masa ne ya koya min yadda ake murza dan dinga murza mai.
Ikon Allah. A to wannan kin ba da gudunmawa kenan. Kin ba da gudunmawa taɓ
To amma sai ya rage sha sosai fiye da da.
Mm. Mm.
Tunda da idan ya fita zai je ya ta sha ne, sai kuma ni ya zamanto aikin ga idan ya fita in ya dawo in dai ya daɗe to ba zan kula shi ba ma.
Mm.
To sai ya dawo sha a gida. Kin ga idan zaka sha kamar rof biyu a waje, ai a gida bai fi ka sha rof ɗaya ba.
Mm. Mm. To kin ga ƙanshin ta dai yana shige da ke. Yana kai wannan dai ki gaya mana gaskiya dai ko dai waɗancan mutanen abin da suka faɗa ko dai gaskiya.
Ko dai ko dai.
Wannan irin yadda kike bayanin nan, to Allah ya kiyaye dai.
Kawai dai tsabar zama da masu shan ne.
Mu dai je zuwa dai.
To, kin ga ya zo na aka je aka kamo shi.
Mm.
Da muka tafi sai shi kuma wannan shi police ɗin sai yake ce min, "Hajiya, kina da kuɗi?"
Mm. Shi police ɗin kuma da
Sai na ce ba ni da kuɗi, ni zuwa ne ku yi min dan Allah. Dan Allah kika ce ko? Sai na ce masa eh. Sai ya ce to ai ko za mu yi miki dan Allah.
ta.
Sai ya kirawo wani, sai yake cewa ku tafi ga kuɗin mota, sai ya cire 500 sai ya bashi. Ya ce ai 500 za ta yi hajiya ko? Na ce masa ya ce to ku tafi a kamo shi. Aka tafi, muka je muna zuwa gurin inda yake sai nake cewa mu tsaya a nan gurin mu duba, in baya nan sai mu gaba. Sai ya ce to. Yana ta kauɗi a gurin sanda muka tsaya.
Mm.
Irin yana ta labari yana ta labari, ya canzo riga amma bai canza wando ba.
Mm. Mm.
Sai aka tsaya, sai na faɗa wa wannan shi ɗan sandan sunansa. Sai yana zuwa ya yi sallama, shi ya amsa ma wa alaikar salamu, saboda irin mutanen nan ne kamar maroƙi.
Mm. Rai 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 ke.
Eh, wa alaikar salamu, irin ce to wayewa ne? Eh, irin ya zabura, eh, sai ce wayewa ne? Ce ga wani nan. Sai ce to ka zo ana neman ka. Ya ce a ina?
Duk kina hangowa.
Eh, ni ina zaune a cikin adai sau, to a ina? Sai ce ana neman ka a station. Station na ina? Sai yake gaya mishi. Sai ya taso irin dai jiki a sanyaye. Sai ya taso, su kuma wanda suke zaune a guri duk kowa ya biyo shi da kallo.
Mm.
Aka zo aka sako shi a dai sau, na hawa a dai sau sai ya ganni. Sai ya ce ka san wannan? Sai eh, matata ce. Kai ka taɓa tun da kake ka taɓa ganin namijin da yake dukan matarsa? Ko da ma Allah ya ce mu dinga dukan matanmu.
Mm.
A ai kawai tsautsayi ne, kuma ni ma ai ta dake ni. Yace ai na ta dake ka, nuna min shatar gurin dukan da ta dake ka.
Mm.
A to ai sai ka nuna min shatar. Sai irin Benue ce to shikenan mu je can ka yi bayani. Muka taho police station. Muna zuwa police station aka tare shi, aka dan zaunar da shi. Kai me yasa kake me yasa ka daki matar ka? Wai a ai ni ba dukanta ne ba yalla. Ya ce to ai na ta ji wannan ciwon, wai tun kuɗa ne yayi.
Mm.
Ai tun kuɗa ta na yi.
Mm.
Shine sai fuskar ta ta goge. To waye ya ce ka tun kuɗa ta? Sai ya ce ai dama wannan kawai irin ku samun shi a sel.
Mm.
Kawai sai aka tafi da shi aka kora shi, sai aka saka shi a sel. Sai aka ce mun ke kuma tashi ki tafi gida. Sai aka haɗa ni da wani ɗan sanda, sai aka ce mu je wani chemist ai mun treatment ɗin gurin.
Mm.
A yi total ɗin abin da aka kashe. Aka ce to. Shikenan muka je, to ɗayan chemist ɗin da muka je baya nan. Muka je wani chemist ma baya nan.
Mm.
Sai ya ce min kinga gaskiya ni ba zan ta iya wannan tafiye-tafiyen ba, kawai yanzu ai gida zaki tafi dama daga can. Na ce masa eh. To ki je ki samu wani chemist ɗin ai treatment ɗin ki, kawai abin da kuka kashe a kawo shi a rubuce. A kawo shi a rubuce kawai, sai ki zo sai ki kawo gobe sai a san abin da za a yi. Ke ya kike gani? Sai na ce ni kotu nake so mu shiga.
Mm.
A kar na ce Allah kotu nake so mu shiga. Sai ya ce to shikenan ki bari dai sai goben Allah ya kai mu. Na ce masa to. Washe gari sai aka ce in zo da ɗan uwana. Kin ga daga nan sannan zan je gida.
Mm.
Su gida duk ba su san me ake faruwa ba.
Mm. Mm.
Sannan a lokacin na je gida. Ina zuwa gida sai nake gaya mamma ai gashi gashi, kuma na nuna mata fuskata. Tai ta sallallami ta ce to me yasa baki taho ba tun a lokacin? Sai nace da ita ta zo ai ta faɗa miki. Sai ta ce ai ya ce zai kai ki. Na ce to tana fitowa sai ya ce in mutu ba zai kai ni ba.
Kika ba ta labarin dai abin da ya faru.
Na ba ta labarin dukkan abin da yake faruwa. Sai ta ce to ai shi kenan. Dama dai ke kika nace kika ce za ki koma. To ai kin gani dama abin da ake hango miki kenan.
Mm.
Koma mu kankare. To kin ga daga nan washe gari da safe aka ce dama mu koma 11. Sai muka koma. Muna komawa yayansa ya zo. Ni suke jira.
Mm.
Muna zuwa sai aka ce to me muka kashe? Sai na ce mun kashe naira 3,500. Ke hajji an ji wannan shi ɗan sanda.
Mm.
3,500. Sai na ce eh, ita muka kashe. Kai, wannan treatment ɗin fuskar taki zaki ce dalla malama rufe mana baki. Sai kawai na koma gefe na tsaya. To ni wani mata tare da muka taho da yayana, sai na ce masa Allah ba zan karɓi iya kuɗin da aka yi min treatment ɗin fuskar nan ba. Ka san a nawa aka min? Yace a nace a 550 fa aka min. Sai ya ce haba, na ce Allah. Sai na ce to 3,000 zan karɓa da wani abu. In suka ce ba su yarda ba, na ce laraba da su. Kawai sai muka je. To kin ga aka ce nawa ne? Na ce 3,500. Sai da ɗan sanda ya gama abinsa tukunna ya juyo kaina. Ke kuma kin ce 3,500 tsakaninki da Allah. Na ce to ai baka san wani abu ba, ka tsaya ka ji bayani na ba. To menene bayanin naki? Na ce to ai treatment aka yi min hadda na zazzaɓin da nake yi da ciwon kan, aka yi min allurai a gurin.
Eh, alluran nan na
Eh, na ce aka yi min allurai a gurin. Sai ce oh to ai haka zaki gaya min. Na ce to ai baka tsaya na ga mai maka bayani ba ka fara fada. To haka ne gaskiya, to wallahi sai ya biya ki kuɗin ki, in ba zai biya ba sai dai ku shiga kotu. Na ce eh, na yadda. Yayan san ya zo aka yi gama magana, sai suka ce mun ki koma ɗakin ki. Na ce masa to ki koma ɗakin ki fa. Na ce zan koma. Kai kuma ka je ka ci gaba da wulakanci, idan ya ƙara yi ki dawo mana da shi. Ka zauna ka riƙe matarka, ku zauna lafiya. Ka ji ko? Ya ce ya ɗauka. Sai da na tafi gida, na je gida ina zaune, to kin ga ban je da komai ba. Kayana duk suna can.
Haka.
Kayana kin ga duk suna gidan. To sai nake ce mama zan je in ɗauko kayana. Sai ta ce ki bari, ki bari tukunna, mutumin nan kan na je ya kashe minki. Sai na ce mata ba zai mun komai ba, ai an riga an gama magana. Kin ga an riga an gama magana, me zai yi a ciki tunda yan sandan sun jajja masa kunne? Su fa yan sanda ma Yawwa, ce mun suka yi in koma.
Sun shiga tsakiya.
Sai ta ce ba za ki koma ba. Sai na ce to ta banni in je in ɗauko kayana. Amma ta ji haushi na a wurin lokacin da zan tafi ɗaukar kayan nawa. Irin da ta yi fushi, sai yayana ya ce mun in je in ɗauko kayan in dawo. Kar ki zauna, kar ki yi kowa magana. Na ce to. To wannan yarinyar tawa da na bari, da na shiga cikin gurin, an ta sama ina shiga cikin gurin mu, kawai sai na ganta ita kaɗai ce a cikin gurin nan ba kowa. Da magariba tana zaune ta yi shiru a ƙofar ɗakina. Ni kuma ina shiga sai ta taso da gudu, ta zo ta rungume ni, sai ta sa kuka. Sai tana kuka, sai take cewa mama. Sai na ce, na kira sunanta, sai na ce mata ki yi haƙuri. Ta ce kar ki tafi ci banni.
Ta ce.
Eh, sai na ce ba zan tafi in barki ba, ki yi haƙuri. Ta ce to. Sai na shiga ɗaki na buɗe na ɗaɗɗauko kayayyaki na. To lokacin ina sai da milkandi. Sai na ɗauko sachet ɗin milkandi biyu, sai na bata. Sai na miƙa mata ɗaya, na bata ɗayan ma, sai na ce mata kai wa umman ku ce ta baku. Ta ce to. Sai ta ita kuma matar baban ta shigo a lokacin, ta shigo gurin ta ɗora abinci. Sai ta tafi gurin abincin nata, sai take ce mun kar ki tafi ki bar yarinyar nan. Sai na ce mata ai mun riga mun yi da shi dama, ba zan tafi da ita ba. Zan batta. Sai ta ce to shikenan. Sai ta kai mata mulkandin, tana kai mata, ni kuma irin na zo zan fita, sai yarinyar nan take kuka. Ni kuma na riga na rantse ba zan ɗauke ta ba. Sai take kuka, take kuka. To wannan kukan da take yi, na tafi tun a hanya dai nake kuka, nake kuka, ina tuno rayuwarta. Sai da na zo gida, sai na zo gidan gurin yayarmu, sai nake gaya mata, na ce mata amma ga yayin da na je na tadda yarinyar nan. Ta ce min to in za ki iya ki haƙuri ki koma, amma ko me zai miki ki daure, kar ki masa magana, kuma ko me zai zo ya faɗa miki, dan na san zai iya zuwa ya ce zai miki wata maganar, amma kar ki kula shi. Sai na ce mata to. Sai na dawo gida. Da na dawo gida ina zaune, sai na tashi sai na koma gurin wannan ƙanin baban namu. Sai na je sai nake gaya masa ga a halin da na je na da yarinyar ita kaɗai a cikin gurin tana ta kuka tana waye, amma ni kam zan koma in je in zauna da ita. Sai ya ce to ai dama ba tun daga can da kuka gama magana an ce miki ki koma ɗakin ki ba. Na ce to waye ce miki ki dawo gida? Sai na ce to ai ce min mahaifiyar mu ita ce min in dawo. Sai ya ce to ki koma ɗakin ki, bari zan je gurin ta mata magana. Na ce masa to ki je gida. Ina zuwa gida kwa sai gashi ya zo. Yana zuwa sai ya same ta, wance? Ta ce na. Ya ce ni fa na ce wance ta koma ɗakin ta. Ta koma kuma? Ya ce mata eh. Yanzu yanzun nan ya kirawo matar yayana ya ce ta zo ta je ta raka ni. Yana zaune ya ɗauko kuɗin mota ya bamu, ya ce mu tafi a mu je a raka ni. Sanda muka je can gidan 9 za ta yi na dare, duk a ranar kenan. To muka koma, kin ga ta je ta raka ni ta dawo. Ita yarinyar ma har ta yi bacci a ɗakin matar baban nan nata. Ita kuma matar baban da ta ga na dawo sai ta je ta ɗauko min yan nan, sai ta kawo min ita. Tana kawo min ita, na kwantar da ita, shi kuma wajen 10:30 sai gashi ya dawo.
Yana dawowa kin ga zai ga fitila a cikin ɗaki na, kuma ya ga ɗaki a buɗe. Sai kawai na ga ya shiga ɗakin nashi, yana shiga ɗakin matar tasa, yana fitowa kawai sai ya zo ya shiga cikin ɗaki na. Yana shiga shine sai yake cewa, ke waye ce ki dawo min gida? Wannan gidan gidan mahaifinki ne? Eh, gidan mahaifinki ne nan gidan? Ko da mahaifinki muka haɗa muka sai gidan? Ko shi ya gina mini? Yar ta kaza kaza, zagi dai.
Kaddara ko ganganci.
An ta sama zagi Allah, tunda nake a rayuwata ba taɓa min irin wannan zagin na wulaƙanci irin shi ba. Ya zo ya dinga yin wannan zagin, ya ringa yi, ni dai na shiru. Na ƙi magana tunda yayin mu ta ce kan na sake na mishi magana. Na shiru. Au kin ma yi shiru ba za ki magana ba? Kin ma mai da ni kenan mahaukaci? Na shiru, na ƙi kula shi. Yayyayyaye, na ƙi kula shi.
To, ai gara kake kula shi saboda lokacin mu ma ya kulo mu yanzu. Sai dai mu tara a shiri na gaba.